Laihi na farko, sannan wani ka cuce shi, ka zalunce shi haƙƙin shi, wannan kuma na biyu kenan. To da haka Allah ba zai yahi maka wannan ba, wato sai ka tuba na farko a ɓangaren haƙƙin Allah. Shi Allah in ya ga dama ga nashi haƙƙi sai ya yi maka, amma haƙƙin da zaka cuci wani, ka zalunci wani, to na Allah ba zai yahi maka haƙƙin wani ba, sai wanda aka cuta aka zalunta ya yahi. Don haka wato zalunci babban abu ne, yana da haɗari sosai. Kada mutum ya riƙa zaluntar mutane, ya riƙa amfani da matsayin shi ko mukamin shi ko wata dama da yake da ita ya zalunci al'umma, ya cuce su, ya yaudare su. To wannan ya cuci kanshi. Kuma zalunci tsakanin bawa da bawa, sai wanda ka zalunta ya yi maka. In kuma wani abu ne na haƙiƙa mai da mishi kayan shi, ko kuma ka nemi afuwa gare shi, to wannan sai ka roƙi Allah ya yi maka. To da haka dai zalunci ta kowane fanni ba shi da kyau, kuma baya da wato ƙarshe mai kyau kenan. Wanda annabi yake cewa ku nisanci zalunci, domin zalunci duhu ne a ranar alkiyama, wato duhu ne ranar alkiyama kenan, bai da kyau ta kowane fanni. Sannan Allah ya umarni cewa wato ya hana zalunci, ya ce ya ku bayuna, na hana yin zalunci a karan kaina, na hana zalunci, sannan kuma na hana bayuna su yi zalunci. Allah ce kada ku yi zalunci. Ka gani, Allah ce shi ba zai yi zalunci ba, kuma ya hana kowa ya zalunci cikin bayu. Duk wanda ya zalunci wani, to Allah zai mu kowa hisabi. Da haka Allah ce kada ku yi zalunci. To balle ka zalunci ɗiyanka, ko ka zalunci matanka, ko ƴan uwanka, ko abokananka, ko maƙwabtanka, ko wasu mutane da kake tare da su a anguwa ko a gari da sauransu. To a kowane dai fanni zalunci mara kyau ne. Da haka adalci kuma a kowane fanni abu ne mai kyau, wato abu ne wanda yake wato nuna nagartar mutum. Shi kuma zalunci wanda yake nuna wato lalacewar mutum da rashin wato nagartar shi. Kuma shi haƙƙi na zalunci tsakanin kowa sai an yi hisabi, ko da uwaye da ɗiyansu ne, ko da mata da mazansu ne, ko ƴan uwa da ƴan uwansu ne, abokai da abokansu, duka makwabta da makwabtansu, mutanen gari da sauran al'umma. Duk wanda ya zalunci wani sai Allah ya hidda ma wani haƙƙin shi, sai an yi hisabi, bai ta haka nan. To kaga wannan shi ne. To a magana da muke, muka ce matashiya muke yi, kawar sharar hage ne akan cewa a kiyaye wasu abubuwa da ba su kamata a yi ba, kamin mu zo ga abubuwan guda tara da za mu jero ga suna a ƙasa, wanda wani bayan wani har mu ji su guda tara insha Allah, bakin gwargwado yadda lokaci ba mu sai mu ji su. Wani irin abubuwa ne za a kiyaye wanda ya kamata mutum ya sani a ɓangaren tarbiyya, a ɓangaren zamantakewa, a ɓangaren mu'amala, a ɓangaren so da ƙauna ma, duka suna da tasiri a wannan. To sai yake cewa kada ku zama masu zalunci a tsakaninku da junanku kenan. Kamar yadda dai mun yi bayani bakin wato abin da ya sawwaka na wato fayyacewa da kuma bayyana al'amura da ya kamata kenan. Mun ji wato abubuwan da suka gabata na share fage ko kuma gabatarwa. To sai mu ji darasi na gaba, menene za mu yi magana akan shi da muka ce abubuwa guda tara masu ƙara wato masu ƙara taimaka ɓangaren tarbiyya ko zamantakewa ko mu'amala da mutane ko soyayya da ƙauna da sauransu. To wani abu ne wannan? To ya ce da haka duk wanda ya zalunci, to wannan Allah sai ya tambaye shi a ranar alkiyama idan ya zalunci matan shi ko ɗiyan shi ko ma wasu dai da yake tare da su, wanda ya zalunta kowa kowa na irin mutane ne, na kusan shi ne ko na nesan shi ne, yana da alaka da su ba da alaka da su, to dai zalunci baya ta a haka, bai ta a haka, sai an maka hukunci, an maka hisabi. To sai a kiyaye wannan. To sai yake cewa sai Allah ya tambayi mutum ranar alkiyama, sai ya ce ku yi ƙoƙarin kamanta wannan halaye da ɗabi'u a tsakaninku da junanku, wato a tsakaninku da ɗiyanku ko kuma tsakaninku da matanku. Kun ji dai matashiya da za mu fara kenan, wato a cikin matashiya da muke a kanta, wato abubuwa guda tara da muka ce. Shi ne ya ce ku yi ƙoƙarin kamanta wannan abubuwa wato a tsakaninku da matanku, a tsakaninku da ɗiyanku. Wannan abubuwa da za mu jero guda tara kenan, za mu ji su kamar haka. Sai ya ce wannan wasu halaye ne da ɗabi'u wanda ya kamata mutane su gudanar da su a tsakaninsu da junansu, a tsakaninsu da matansu, tsakaninsu da ɗiyansu, da 'yan uwansu, da maƙwabtansu, da abokanansu, da ma al'umma anguwarsu ko garinsu ko ƙasarsu, da duk wanda za ka hulɗa da shi ka kamanta, to lalle sai ka ga tasirin wannan abubuwa kuma sai ka ga amfaninsu. Sai yake cewa abu na farko, wato abu na farko shine ka zamo mai kamanta yin adalci, kamar yadda muka ji shi a matashiya ta farko.
Wanda shine ma bayanin da ya kowane tsawo a ciki. To ya ce abu na farko shine ka kamanta yin adalci wato a tsakaninka da ɗiyanka. Ka kamanta yin adalci a tsakaninka da ɗiyanka ko kuma tsakaninka da matanka. Sai ya ce ko da ta hanyar wato sakin fuska ne, kenan ko da ta hanyar sakin fuska, wato ka zamo mai kamanta adalci, mai kamanta tsakanin iyalanka maza da mata, wato ɗiyanka da kuma matanka, duk ka zamo mai sakin fuska, kamar yadda mun ji wani darasi makamancin wannan na cewa ma sakin fuska wato abin nan sadaka ne, za a baka lada idan kai wannan. To sai yake cewa ka kasance mai yin adalci ko da ta ɓangaren sakin fuska ne a tsakanin iyalanka, ɗiyanka ko matanka, wato a tsakaninsu kenan. Kada zan kana fara'a da wani, kana maraba da wani, kana sakin jiki da kana sakin huska ga wani, wani kuma ka cije mai, ka ɓata rai, ka riƙa nuna mai ba ka son zama tare da shi ko kana jin damuwa da sauransu. To kai ƙoƙari a mu'amala ka bayyana kowa naka ne, kuma kana sakin fuska ga kowane, kana jin shi a jikinka, ɗiyanka ne da matanka duka kana musu kyakkyawan mu'amala. Wannan zai taimaka a ɓangaren zamantakewa ko ba da tarbiyya. To ko da ta hanyar wato sakin fuska ne kai wannan, ko yi musu murmushi, yin hakan yana da mahimmanci. Kenan mata abu na farko ka zama mai sakin huska da mai yawan murmushi kenan. Wato wanda jiya mun ji har misali akan cewa sakin fuska ko yin murmushi, wato da a Hausa suke cewa shimfiɗar fuska ya yi shimfiɗar tabarma. Da a shimfiɗa maka tabarma mai kyau, a kama abinci mai kyau da ruwan sanyi, a cije maka a ɓata rai, wane yahi da ka zo kuma a tarbe ka, a yi maraba da kai, a kyautata maka, ko da ba a baka wani kayan daɗi ko ba a baka wani abinci ba, amma an kyautata maka, an yi tarbe ka da kyau, wani kake so? Kenan kaga shi haɗa huska ya ta tabarma, wannan a ma'ananci kenan. To sai yake cewa ta hanyar sakin fuska da kuma yawan murmushi a tsakaninku da iyalinku maza da mata ko ɗiyanku, to ku ɗora kamanta wannan, kuna yin adalci a tsakaninsu. Sai wannan ya taimaka a ɓangaren ba su tarbiyya, a ɓangaren wato haɗa kansu da kuma zamantakewa da kuke da su da mu'amala da kuma wato ƙarin so da ƙauna da danƙon soyayya kenan. To wannan shine abu na farko, mun ji na farko, sai a riƙa kilgawa. To sai abu na biyu, wato mataki na biyu shine yake cewa ka riƙa yabon ɗiyanka ko matanka idan har sun yi wani ƙoƙari. Kenan duk lokacin da ɗiyanka suka yi wani hidima, suka yi wani ƙoƙari mai abu mai kyau, wanda sun yi ƙoƙari, misali sun yi ta makaranta sai suka ci jarabawa. To duk wanda ya ƙoƙari a makaranta ci jaraba, sai a yaba mishi, kai wani ya yi ƙoƙari, Allah saka mishi da alheri, ai ya zo na kaza. Sai ma a yi mishi wata ƴar kyauta ko a mishi wata hadiya da sauransu don nuna wannan ƙoƙarin da yi. To yana da kyau duk wanda ya wani ƙoƙari sai a yaba mai ko kuma a yi mishi wani alheri a matsayin wannan ƙoƙarin da yi. Wannan kuma za a ce rashin adalci ba ne. A wani ya yi ƙoƙari, ya yi wani abu da ya birge, sai a ce to wani ga kaza an baka saboda ƙoƙarin da ka nuna. Shi ma wancan sai ya zamo sai a ƙara mishi ƙarfin gwiwa kenan, don ya ji cewa lalle bare ya ƙoƙari irin na wani, shi ma samu wannan wato yabo da kuma kyauta da ake yi. Wannan a ɓangaren zamantakewa ana wannan. Wani ya ƙoƙari sai ka ɗauki wani abu ka ce wani yanzu ɗalibai duk wanda ya yi karatu makaranta ya ci wani sakamako, to zan sai mai belo misali, zan sai mishi keke. Kaga duk yaran ka sai su ta ƙoƙari suna so su zama masu ƙwazo kenan. Wanda ya zo na ɗaya sai a sai mai belo, wata ran wani shi ma zo sai a sai mishi belo misali. To wannan kyautatawa ce kuma yana da kyau sosai, ya ba mu mutum da kuma wato yi mishi alheri. To ya ce na farko dai mun ji cewa yin murmushi da kuma sakin fuska tsakanin iyalanka maza da mata ko ɗiyanka ko matanka yana da kyau, yana da wato tasiri a tsakaninku, zai ƙara muku danƙon soyayya da ƙauna da kuma ɓangaren tarbiyya zai taimaka ta yadda za su fahimci junansu, wato su zamo suna wato da haɗin kai, su fahimci cewa kuma kowane ana ba shi haƙƙin shi bakin gwargwado. To na biyu muka ce shine wato ka riƙa yabon ɗiyanka ko matanka a duk lokacin da suka yi wani ƙoƙari, suka yi wani abun a taho a gani, sai ka yaba musu. Ko matarka ta maka wata hidima, ta maka wani ƙoƙari, ta yi wani abu da ya kamata, sai ka yaba mata, ka yi godiya, ka nuna cewa ka ji daɗin abin da ta yi, kuma inda da halin mata wani alheri sai a yi mata misali. Ko da tsakanin mata ne, wata take da ƙoƙari, take da hidima, take da yawan aiki da sauran wasu abubuwa na kyautata miji, sai ɗauki wani abu na alheri ci ga wancan ta yi kaza, ta yi kaza, a bata misali. Su ma kaga saura sai su yi kishi, su yi ƙoƙarin yin wannan abun don su ma su samu wani alheri da yabo da ake yi. Wannan duk baya da matsala irin wannan.
Daman ana.